نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Menene matsayin yin fakin a gurin da bai dace ba da abin hawa da zai jawo tara hanya? Mahaifina yana yawan damuwa saboda ina yin sallah a lokacin da shi ba sannan yake yi ba. Idan na daina babu laifi? Waɗanne abubuwa addini ya halatta a yi wa mai haihuwa da abin da ta haifa? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
محمد نبينا بنور وادينا.
To kafin mu shiga cikin shirin, bari mu fara da gabatar muku da bayanai akan manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau malam zai tunatar da mu munin laifi na 25, wato mutum ya kashe kansa da kansa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 25 a cikin jerin gwano na waɗannan mugayen laifuffuka guda 76 da Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin wannan littafi nasa Kitabul Kaba'ir shine mutum ya kashe kansa da kansa. Wata al'ada ta yaɗu a cikin musulmi yanzu, idan mutum ya yi fushi sai ya je yanka kansa ko irataye kansa a fanka, ko kuma idan mutum ya shiga wata damuwa ta talauci ko ta ɓacin rai ko ya yi abin kunya sai ya je ya hau sama ya faɗo ko ya sha guba da sauran abubuwa da mutane suke aiwatarwa kansu wanda shari'a bata amince ba. Idan musifa ta shafi mutum sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mafi yawa abin da ke jawo mutum ya kashe kansa shine ƙarancin imani da ƙaddara. In mutum ya yarda Allah shi ke ƙaddara samu da rashi da damuwa da rashin damuwa, kuma Allah ne kaɗai zai iya ɗauke maka damuwa in ka shiga, to ga addu'o'i na a cikin Hisnul Muslim wanda ya kawo babi guda akan babin addu'o'in da za ka yi domin Allah ya yaye maka damuwa. Da Annabi Yunusa kifi ya haɗiye shi sai ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, sai Allah ya fidda shi. Da Annabi Zakariya ya rasa ɗa sai ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina, sai Allah ya bashi ɗa. Da ciwo ya kama Annabi Ayuba sai ce anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, sai Allah ya yaye masa. So da haka dukkan bala'in da ka shiga in ka kira Allah zai yaye maka, ba sai ka kashe kanka ko ka nakasta kanka ko ka ji ma kanka rauni ba. Da haka malai buɗe mana da inda Allah yake cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah mai rahama ne a gare ku. Wa man yafa'al zalika udwanan wa zulman, wanda ya aikata haka yana mai wuce gona da iri da zalunci, fa sawfa nuslihi nara, Allah ya ce za mu shigar da shi wuta. Wa kana zalika ala Allahi yasira, shigar da mutum wuta ko abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Sai ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci muga laifuffuka da muka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima ko madkhalan karima, zan shigar da ku mashiga wacce take mai karamci. Suratul Nisa aya ta 29 zuwa ta 31. Sannan ya kawo Suratul Furqan aya ta 68 da Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, wanda ba sa bautawa wani Allah tare da Allah, ma'ana ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yazununa, ba sa kashe ran da Allah ya haramta kuma ba sa wato yin zina. Kenan mutum ya kashe kansa to ya kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana fi man kana qablakum rajulun, an yi wani mutum a zamanin da ya gabata kafin zuwanku, bihi jurhun, akwai ciwo da rauni a jikinsa, fajazi a sai ya tsorata ya firgita ya yi raki, fa akhadha sikinan, sai ya ɗauko wuƙa, fa hazza biha yadahu, ya datsa hannunsa, fa maraka addamu, jini bai tsaya ba hatta ma ta hayya mutu. Qala Allahu ta'ala, sai Allah ya ce badarani abdi bi nafsihi, bawana yayi gaggawa, wato ya gaggauce ni da ransa, haramtu alaihi aljannata, kafin na ɗauki ransa ya gaggawa ya kashe kansa, da haka na haramta masa shiga aljanna. Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan ka hadisin Abu Hurairata wanda shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda ke jan kunne mai tsanani akan mutum ya kashe kansa.
Ya ce man qatala nafsahu bi hadidatin, wanda ya ɗauki ƙarfe ko wuƙa ko matsefata ko takobi ko duk wani abu na ƙarfe ko bindiga ya kashe kansa bi hadidatin da wannan, fa hadidatuhu fi yadihi, za a tashi shi ranar alkiyama a bashi wannan ƙarfen a hannunsa, ya tawajja'u biha fi badanihi, yana caka ta a cikin sa, fi nari jahannama, a wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, wato zai dawama abin dawwamawa a cikinta har abada in ya halasta haka. Wa man qatala nafsahu bi summin, wanda ya kashe kansa ta hanyar shan guba, fa summuhu fi yadihi, za a bashi gubansa a hannunsa, ya tahassahu, yana lasar guban, fi nari jahannama, a wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, abin dawwamawa a cikin wuta har abada. Haka akwai wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shi ma ya zo yana ta kashe kafirai, ana ta yaba masa, Annabi ya ce dan wuta ne. Ƙarshe bayan ya ji rauni ya zo ya ƙarasa kansa, Annabi ya ce huwa min ahalin nar, dan wuta ne. Saboda haka ya kamata mutum ya kiyaye dan ka shiga damuwa ko ka yi abin kunya ko ka shiga kunci ko ka shiga takura ka kashe kanka, to wannan takura da kake ka kashe kanka saboda ita, abin da zaka gamu da shi yafi wannan muni don ka aikata muguwar kaba'ira. Da haka Allah tsare mu ya tsare al'ummar mu daga fushi da damuwa da baƙin cikin da ke sa mutum ya je ya kashe kansa.
Amin akramukallah. Tambayar mu ta farko a cikin wannan shirin na cewa ne, assalamu alaikum. Malam, ina neman aure, amma mahaifiyata ta kira ni ta gaya min cewa har ƙarshen rayuwarta ba ta son wannan auren. Ta kuma ƙi gaya min dalili. Malam, ina roƙon ka baiwa mahaifiyar tawa baki.
To, sai mun ji dalilin da ya sa mahaifiyarka ba ta son wannan auren. Ba ca ta ba ta son ka yi aure ba kwata-kwata, kamar da tambayar ka ta nuna. Da haka sai ka tambaye ta, me yasa baba ba kya son auri wannan yarinyar? Sai ta gaya maka wata illa da wataƙila kai baka gano ba, don iyaye mata suna da zurfin tunani da za su iya hango wani abu tare da yarinyar. Kai kuwa samartaka da ƙuruciya ba za ka gane wannan abun ba. Kuma suna jin tsoron su gaya ma don kaka je ka gaya wa yarinya ko ka gaya wa iyayenta kuma abin ya zama abin nan. To saboda haka sai ka lallashe ta, ka ja ta gefe, baba ki gaya min Allah, saboda kin ga kada yarinyar nan ta ɗauka ni mayaudari ne, kuma kima ba za ki ji daɗi a siffanta ɗanki da yaudara ba. Amma in kika gaya min wani abu wanda na tabbata a shari'a ko a al'ada in an aure ta ba za a samu abin da ake buƙata ba, to kin ga sai in kauce mata cikin hikima ba tare da an gane ba, sai in nemi wata da ta dace, kuma ki gaya min kalar irin wacce kike so na auro, don ke ma ina so in faranta miki rai. Amma in ta ce ba ta son ka yi aure ne kwata-kwata, to a nan ba haƙƙinta ba ne, domin in ta ƙi kai aure kwata-kwata, to kuma idan sha'awa ta rinjaye ka kaje kai zina fa, kaga ai dole kuma an zo an yi abin kunya. To saboda haka a nan ba ta da iko ta hana ka yin aure kwata-kwata, domin ba haƙƙinta ba ne, haƙƙi ne na Allah, kuma manzon Allah ya baka umarni, kuma Annabi maganarsa ta fi ta babarka. Saboda haka duk irin yadda zaka kai ga girmama babarka, Annabi ya fi ta daraja, zaka girmama Annabi fiye da babarka. Saboda haka kaga ashe kenan bai kamata mu dinga saba wa iyayenmu bai kuma su kuma iyayenmu su dinga saba wa Allah da Annabi ba. Ya kamata uwa ta ja ɗanta a jiki, in ba ta son ya yi abu ta nuna masa illar, don shi ma ya fahimci illar kuma ya je ya canza wata. Wataƙila kuma wani abu ne ya faru tsakanin ma mahaifiyar yarinyar da mahaifiyar taka baka sani ba tun dacen, ko duk suna yara ko sun taɓa ƙawa, ta yi mata wani abu na ɓacin rai, ita kuma take ga yanzu za ta rama akan ba za ta bar ita ya auri wannan ba, ko kuma ana faɗa wani abu irin kamar mayu ko irin kaza da sauransu, kuma ita ta riƙe a zuciyarta, ko kuma an kawo mata wani gulmace-gulmace cewa yarinya tana yin wani abu ko yar tallace, ko kuma yarinya ma ta yi zina ko ta taɓa yin ciki an zubar. Duk irin waɗannan yana faruwa kai baka sani ba. To saboda haka mata sun fi mu ɗauka samo labarai, shi yasa wani binciken ma ake sawa su yi, domin su za su yi bincike da zurfi fiye da kai. To wannan ne yasa muke kira ga iyaye da su dinga tausasa ma 'ya'yansu, suna jan su a jiki. Ku kuma in kuna son albarka to ku dinga bin iyayenku, kuna kyautata musu, ko da kuna son abin iyayenku ba sa so, mutuƙar ba saɓan Allah ba ne, to ku bar shi, ku bi abin da iyayenku suke so, shine zaman lafiyanku.
Na'am. Ga wata tambayar ita ma mai kama da wannan akramakallah. Shi kuma mai ita na cewa ne yana buƙatar yin aure, kuma dukkan sharuɗan da ake buƙata kafin yin auren ya cika su. To amma sai mahaifansa suka ce shi ma ba zai yi auren ba. Da ya bincike sai ya gano cewa a dalilin hidimar da yake yi musu ne suke jin tsoron kada ya daina yi musu hidimar. Yake so da Allah malam ka bashi shawara da shi da mahaifan nasa.
Lalle abin da iyayenka suka faɗa yana faruwa.
Akwai da yawa waɗanda suna kula da iyayensu, suna kyautata musu, bayan ya yi aure sai kawai ya juya kan matar, yanzu matarsa kawai ya sani, iyayen nasa ya basu cikin wahala. Saboda haka dole ne su ji tsoro cewa in dai har aurenka ba zai ƙara maka ƙwazo wajen ka ci gaba da kyautata iyayenka ba, to gaskiya a lokacin ba shi da amfani ka yi shi, domin auren da zai ja maka ɓatawa da iyayenka ya nuna ba aure ba ne da ya kamata ka yi shi a wannan lokaci. Amma idan kai a zuciyarka kana jin tabbas in kai auren nan ba ma wato kyautatawa ba, ƙarawa ma za ka yi akan kyautata da kake musu, to kaga dole su yi marhaban da wannan auren. Abin da zai tabbatar da haka kuma, tun yanzu ka ƙara musu akan kyautata da kake musu su ga alama. Sannan yarinyar da za ka aura ma, ka dinga bata wani abu na kyauta tana kai musu, kamar ita ce ta je ta kai musu kyauta, nan ku kai ka bata, domin su ƙara santa, su san cewa ai wannan yarinya ma 'yar kirki ce, in an auro ta ba ma za ta zuga ɗanmu ya daina mana abin alheri ba ne ko kuma su cinye ita da shi kawai ba, a'a, kawo mana ma za ta dinga yi har gida. To sun suka samu wannan kwanciyar hankalin, to a lokacin kayi auren za su san ba auren da zai jawo matsala ba ne na ɓata alaƙa tsakaninka da mahaifanka. Kuma abin da mu ma muke so kenan, mutum ya yi aure to iyayensa su ga canji cewa auren nan ba bala'i zai zame musu ba, ba kuma raba su matar za ta yi da ɗansu ba, a'a, ƙara maka ma ƙwazo zai yi wajen ƙara kula da iyayenka.
Wannan ya ce, Malam, na ji an ce ka yi magana a kan zaman lafiya tsakanin musulmi da musulmi. Ban saurara ba, don Allah ko za ka maimaita mana yaya haƙƙi yake tsakaninmu da juna?
To, tsakanin musulmi da musulmi na yi bayanin akwai haƙoƙi guda 35 wanda ya kamata musulmi ya kiyaye wa ɗan uwansa musulmi. Sannan akwai kuma haƙƙi guda 10 na maƙotaka tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. Su ma ya kamata mu kula musu da waɗannan haƙoƙi. In ka koma cikin kaset ɗin da aka yi guda biyu ko program ɗin da aka yi a lokacin da aka yi taro tsakanin Kiristoci da musulmi, za ka ji bayanin da na gabatar na yadda ake zamantakewa. Amma tushen abin da shine adalci. Duk wanda ba musulmi ba mai masa adalci. Adalci kuma shine aje komai inda ya dace. Mu riƙe addininmu da kyau, sannan kuma mu aiwatar da addinin namu tsakanin mu'amalarmu da shi, ta yadda zai ga cewa mu masu gaskiya ne, masu amana ne, masu tausayi ne, masu son juna ne, masu haɗin kai ne, kuma ba masu cutar da wani ba ne don ya zo makotaka da mu ko ya zo kusa da mu. Wataƙila kyawawan halayenmu da kyawawan ɗabi'o'inmu da kyakkyawan zamantakewarmu ma ko ta sa a yi kyakkyawan zama, ko ma ta sa wani ya yi sha'awa addinin namu ya shigo. Amma mun zauna da wanda ba musulmi ba, mun kai masa hari, mun ƙona masa kanti, mun kwashe masa dukiya, mun ci amanarsa, mun masa ƙarya, mun masa ha'inci, to wannan duka ba zai fahimci cewa wannan abin da muka yi namu ba ne, ba addininmu ne ya samu ba, sai ya ɗauka musulmi ma duka haka suke. Ko ba haka musulmi suke ba, ba haka musulunci yake ba. Rashin aiwatar da addinin yadda ya kamata ne yake jawo ake wa addinin baƙin fenti, amma ba addinin ba ne. Saboda haka ka koma cikin wannan program, insha Allah za ka ji waɗannan bayanai da aka gabatar da kuma wanda na ɗin akan haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi, da kuma haƙƙin zamantakewa tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, da yadda za a zauna lafiya ba tare da wani ya shiga cikin haƙƙin wani ba.
Masha Allahu. Sai mai cewa, Malam, a mahanga ta addinin Musulunci, yaya yin fakin da abin hawa yake a wajen da bai dace ba da kuma tara hanya?
To, tara hanya ko kawo gosulo ko cunkoso a kan hanyoyin da mutane suke wucewa, wannan bai halasta ba addinin Musulunci. Samar da cikakkiyar hanya haƙƙi ne na al'umma, haƙƙi ne na gwamnati ta tabbatar da cewa an gyara hanyoyi, ko ba a samu cunkoso ba, a samu gosulo ba, ko ba a samu wani ya tara hanya ko ya kashe hanya don buƙatar kansa a bisa hanyar da jama'a suke wucewa ba. Hasali ma mun ga akwai wanda ya samu aljanna saboda ya ɗauki abin da zai cuci mutane akan hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ra'aytu ar-rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha kana tu'zin nas. Wato wani ya ga bishiya akan hanya, mutane suna tuntuɓe suna faɗuwa, ya cire ta saboda wannan Allah ya bashi aljanna. To sannan kuma za mu ga akwai allajanatu da'ima, wato lajanar da take yin fatawa ta ƙasar Saudiya, sun yi fatawa akan cewa bin dokokin hanya wajibi ne, domin an kafa dokokin hanya ne don a tsare dukiyan mutane da rayukansu. Shi kuma tsare rai da dukiya yana cikin abubuwa guda biyar masu mahimmanci da ake kiransu a daruriyatul khams, wato tsare addini da tsare dukiya Da tsare hankali, da tsare mutunci, da tsare nasaba. Waɗannan wajibi ne a tsare, a ba su kyakkyawan tsaro. To rashin bin dokokin hanya yakan jawo asarar rayuka, yakan jawo asarar dukiya. Saboda haka duk mutumin da ya keta dokar hanya, suka ce wajibi ne a hukunta shi. Kuma duk mutumin da bai bi dokar hanya ba, ba gwamnati ya saɓawa ba, ya saɓawa addininsa ne da ya ce dinga yin abu kan tsari, kuma kada ya yi abin da zai jawo wani ya bugawa wani. Domin wani ya bugawa wani, za a yi asarar dukiya. In an fasa fitila, an fasa bamba, kaga ai an yi asarar dukiya. Sannan kuma in wani ya karye ko ji rauni ko ya mutu, kaga an yi asarar rayuka. Kuma babu abu da yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam bayan addininsa fiye da dukiyarsa da ransa. Saboda haka kuma hatsarurruka sukan faru idan ana wrong park a kan titi ko ana aje motoci inda bai dace ba. Don haka wajibi ne mutum ya bi doka ko da ba a gan shi ba, wajen kada ya yi abin da zai cutar da wani. Kuma wajibi ne ga gwamnati ta tabbatar cewa ta sa doka wajen ɗauke motoci da aka yi fakin da su ba daidai ba, da kuma ɗora wa mutane tara idan suka karya wannan doka, domin an yi ne ba don komai ba, don a tabbatar da cewa ba a cutar da kowa ba akan hanya, kamar yadda waccan lajanatu da'ima ta yi fatawa a kai.
Masha Allahu. Wannan kuma ta ce, Malam, akwai laifi a kanta idan ta daina shayar da yaronta ɗan wata 6 a dalilin ba ta son mamanta ya kwanta ko ya zube?
To ai shayar da ɗa umarni ne na Allah, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran wa fisaluhu fi amaini. Waɗannan ayoyi guda uku da makamantansu sun nuna cewa uwa wajibi ta shayar da ɗanta. Batun nonon ki zai tsaya ko zai zube kuma wannan ba shine muhimmi ba a rayuwarki. Muhimmi ki samu ɗa na gari wanda zai tausaya miki in kin tsufa. Shi ko nono ko ya zube ko kai ya zube, in shekarun faɗuwarsa suka zo dole ne zai faɗi wannan, ko kin so ko biki so ba. Kuma ɗa idan ya sha nonon ki, tsira idan nan da yake miki yana shan nonon ki, shi ma yana sa ya ji tausayin ki, ya ga girman ki, kuma ya tabbatar cewa mahaifiyarsa ba ta yi kwange wajen shayar da shi ba, ta shayar da shi yadda ya kamata. Abubuwan kuma da suke sa nono ba zai zube ba suna nan da yawa, abubuwan ci da sha waɗanda suke masu kyau, inda in kin tambayi masana harkokin za su gaya miki. To wannan shi ya kamata ki. In ku hakin ga ba za ki iya ba, kuma kina ga zubewan maman naki ko kuma tamushi tamushinki zai sa mijinki ya kyamace ki, to kina iya nemo mai shayarwa sai a biya ta, ke ki ci gaba da zama a haka.
Na'am. Wannan kuma ya ce mahaifinsa yana yawan damuwa a dalilin yana yin sallah a lokacin da yake daban da lokacin da shi mahaifin nasa yake yin sallah. Ya ce shin idan ya daina babu laifi?
To in ka ji wannan dai mafi yawa matsala ce take faruwa tsakanin masu sallah ƙarfe 1 da masu sallah ƙarfe 2. Wataƙila kai kana cikin masu sallah ƙarfe 1, mahaifinka yana cikin masu sallah ƙarfe 2. Saboda haka zai ga shi kamar ɗaya lokaci bai ba, kai kuma kana ga biyu lokaci yayi nisa. To da wanda ya sallah ƙarfe 1 da wanda ya sallah ƙarfe 2 duk sun yi sallah a cikin lokaci, kuma babu wanda ya fi wani. Wata rama wanda ya ƙarfe 1 sai ya fi wanda ya ƙarfe 2, wata ran wanda ya ƙarfe 2 sai ya fi wanda ya ƙarfe 1. Domin ita azahar ba ta da lokaci ɗaya. Lokacin ta biyu ne, idan shaddal harru fa abridu bis salati fa inna shiddatal harri min fahi jahannam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ana tsananin rana to ku jinkirta sallar azahar, domin tsananin zafi yana daga cikin huci na jahannama. To kaga wanda ya ɗauki lokaci ko da wani lokaci, da zafi da sanyi da bazara da damuna, ƙarfe 1 yake yi, to kaga bai aiki da wannan hadisi ba kai tsaye gaba ɗayansa ba. Hakanan wanda shi kuma da zafi da rani da damuna da sanyi duka sai biyu ta yake sallah, shi ma kaga bai shiga wancan hadisin gaba ɗaya ba. Saboda haka da isha da azahar lokacinsu yana canzawa. Ita azahar an fi so a yi ta da wuri, amma ana zafin rana a jinkirta ta. Ita kuma isha an fi so a jinkirta ta, in aka yi ta da wuri babu laifi, kamar yadda hadisai ingantattu a Bukhari da Muslim suka tabbatar, wanda sahabbai suke taruwa a masallaci har su fara gyangyaɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. In ya fito sai ya ce innahu la waqtuha laula an ashqa ala ummati. Yanzu ya kamata a yi isha in banda kan matsa al'ummata, wato a jinkirta ta dare ya ɗan yi tukunna. Ita kuma azahar yakan fito a yi ta da wuri, amma ana rana sai ce a jinkirta ta domin tsananin zafi yana daga cikin sururi da tururi na wutar jahannama. Da haka kenan babu laifi mutum ya yi sallah ƙarfe 1, babu laifi mutum ya yi sallah ƙarfe 2. Saboda haka in ka ga mahaifinka yana samun damuwa in kana sallah ƙarfe 1, kuma sannan inda ake sallah ƙarfe 2 babu matsala, To duk wanda ka yi, matuƙar dai za a yi sallar daidai kuma duk an yi ta a kan lokaci, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani aiki ya fi, ce as-salatu fi waqtiha. Akwai ruwaya da ta zo ta Abu Dauda fi awwali waqtiha, amma wannan awwalin wasu malamai sun ce shaz ne, ba shi da inganci. Fi waqtiha shine tabbataccen hadisi, sallah akan lokaci. Akwai sallar da yin ta a farkon lokaci yafi, akwai wanda yin ta a ƙarshen lokaci yafi. Da haka babu matsala akan yin sallah in dai lokacinta bai fita ba aka yi ta, wannan babu laifi. Sai dai kawai ka yi ƙoƙari mahaifinka ya gane wannan abin da kake yi ba saɓan Allah ba ne, duk da shi baya so, ba fa saɓan Allah ba ne.
Na'am. Malam, waɗanne abubuwa ne addini ya halatta a yi wa mai haihuwa da kuma abin da ta haifa?
To na farko dai, idan mace ta samu ciki, a yawaita addu'a da bata abubuwan da likitoci suka amince a kula da lafiyarta don ta haihu da lafiya, ɗan ma da lafiya. Sannan ta haihu, a yi farin ciki da duk abin da ta haifa, namiji ne ko mace, baƙi ne ko fari, mai lafiya ne ko mara lafiya. Sannan wanda ya zo ya baka labarin an haihun, kai masa bishara. Sannan akwai maganan kiran sallah da ingancin hadisin. Wasu malamai suna ganin iƙama, kamar Sheikh Albani a cikin littafinsa na Irwa'ul Ghalil yana ga za a iya yin iƙama a kunnen dama ko a yi kiran sallah a kunnen dama. A yi biyun gaba ɗaya shine yake ga ɗaya bai inganta ba, wato na yin iƙama ɗin ne ya inganta, mutum ya ji kalmar shahada a farkon rayuwarsa. Su kuma suna ga biyun ma duka bai inganta ba. To sannan sai a tauna dabino a sa masa a baki. Sannan kuma in ya kai kwana 7 a yi masa aski, sannan a sa masa suna. Shi suna za a iya sa wa mutum kafin a haife shi ko bayan an haife shi ko bayan ya kai kwana 7. Sannan kuma a auna nauyin sumarsa a yi sadaka da ita, wato a auna nauyin sumar tare da azurfa, gwargwadon nauyin azurfa gwargwadon nauyin suma, sai a yi sadaka da azurfa, ita kuma suma a binne ta. Sannan kuma a yi masa addu'a cewa Allah ya sa ya zama mai albarka, sannan a zaɓo masa suna mai kyau mai tarihi. Kada a sa suna ba tare da an bincika ba. Ita kuma uwa, abin da ya kamata a yi mata shine kula da lafiyarta da kula da tsaftarta. Da abin da likitoci suka ce a yi wa mace dangane ga kala abincin da ya kamata ta dinga ci don ta maido da jikinta, ta maido da jininta, da kuma abin da zai bata kyakkyawan kiwon lafiya da ita da ɗanta, to shi ya kamata a kiyaye ta zama bata ƙwaru ba, bata cutu ba, ko bata koma baya a rayuwarta sakamakon haihuwar da ta yi ba.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokaci. Muna ƙara addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so, a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan, a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu tambaya na iya aiko mana a tsarin rubutun saƙo na waya, wato text message, zuwa ga lambar waya 08036294881, ko a aiko a adireshinmu na imel, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu bada gudunmawa domin samun nasarar shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا خير البرية، أنوارك بهية. يا خير البرية، أنوارك بهية. ويا الفجر كانت كانت بتنور علينا. محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبنا